الحمد لله الذي جعل رمضان سيد الأيام والشهور وضاعف فيه الحسنات والأجور. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره وهو العزيز الغفور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله بالهدى والنور، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم النشور. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله سبحانه واشكروه أن بلغكم شهر رمضان ومكنكم من الصيام والقيام، فإن الصيام من أنفع العبادات وأعظمها آثارا في تطهير النفوس وتهذيب الأخلاق. فإن من أهم فوائده وحكمه أنه يسبب تقوى الله عز وجل، كما يقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فبالصيام يدخل المسلم في حظيرة التقوى التي هي فعل ما أمر الله به وترك ما نهى عنه، فيتقي بذلك نفسه من النار ومن جميع المخاوف. ومن فوائد الصيام وحكمه أنه يكسب العبد الكثير في دنياه وأخراه، حيث يقول سبحانه: وأن تصوموا خير لكم. ومن فوائد الصيام وحكمه أنه يعود الإنسان الصبر والتحمل والجلد، لأنه يجعل الإنسان على ترك مألوفه وشهواته عن طواعية واختيار برحمته سبحانه. تقبل الله مني ومنكم الصيام والقيام وما إلى ذلك من الأعمال الخيرات برحمته سبحانه وتعالى وفضله وكرمه، إنه تعالى جواد كريم بر رؤوف رحيم. وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya sanya wata Ramadan shine shugaban watanni, shine shugaban kwanaki, wanda yake ninninka ayyukan lada da sakamako mai kyau a cikinsa. Muna gode masa subhanahu wata'ala, muna yabo gare shi, shine mabuwayi mai yawan gafara. Na shaida babu wani abin bautawa da haƙƙin ya cancanta a bauta masa wallahi sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya, wanda yake sanin ido maha idunduna waɗanda suke masu ha'inci, wanda yake shine kaɗai masanin abin da yake cin zukata. Ina shaida lalle Muhammad bawan Allah ne, manzan Allah ne. Allah ya aiko shi da shiriya da haske. Tsira da amincin Allah da albarkar Allah su tabbata gare shi da dukkan alansa da sahabbansa da duk wanda suka bi sawunsu har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka ‘yan uwa, yau 10 daga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, 27 ga watan 2, 2026. Nasihar ita ce fa'idoji, alkhairai da hikimomi da suka sa Allah subhanahu wata'ala da rahamarsa ya kallafa mana azumi. Allah subhanahu wata'ala duk abin da yi akwai hikima a ciki, duk abin da ya ce a yi akwai hikima, duk abin da ya ce a bari akwai hikima. Sai dai ba lalle ne ka gano hikimar, ko da malamai su gano hikimar ba. Abin da ake so kawai ka yi, ka yi. To amma duk da haka, saboda alfarmar da Allah ya wa azumi, malamai sun gano hikimomi da fa'idodin yin azumi da zai ba ɗan adam na duniyarsa da na lahirarsa. Akan haka za mu ji hikimomi da fa'idoji da azumi ike ba musulmi a duniyarsa, a rayuwarsa ta duniya da rayuwarsa ta gobe kiyama. Ya ce bayan haka, ya ku taron musulmi, ku yi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ku gode masa, ku gode masa da ya kawo ku wannan wata mai albarka. Ku gode masa da i ba ku dama yin azumi a cikinsa. Ku gode masa da i ba ku dama kuke iya ƙiyamun laili ko ashan ko kuma tahajjud a cikinsa. Dan fa ku sani, azumi shine mafi amfanarwa a cikin ibadu. A cikin ibadun ma, to azumi yayi daban wajen amfanar da ɗan adam a rayuwarsa ta duniya da lahira. Ya fi kusan kowace ibada.
Azumi shine mafi girman tasiri wajen tsarkake zuciyar ɗan adam musulmi. Azumi shine mafi tasiri wajen tarbiyyar ɗan adam musulmi, in nuna masa abin da ya kamata yi a rayuwarsa mai kyau, in nuna masa abin da ya kamata yi kuma dan a rayuwarsa ta lahira gobe ta kyau. Yana daga cikin mafi muhimmancin fa'idar azumi da hikimar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya ce mai azumi, sabbaba samun tsoron Allah. Wannan kaɗai malamai suka ce ya isa don a samu tsoron Allah, domin wannan takawar wallahi malamai sun ce komai sai da ita, kai ba wanda yake shiga aljanna sai da ita. Har Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ba wani cikin ku halitta kaf sai ya gangaro ta jahannama ranar alkiyama. Allah ya ce wannan agun ubangijinka lallai ne, kuma an hukunta haka an zartar. Allah ya ce kawai masu wanda za su tsira masu takawa. Sun bani najjil ladina taqaw wa nazaru zalimina fiha jithiya. Allah ya ce amma su masu takawa za mu tsirar da su. Wanda kenan duk ba shi da takawa in ya gangaro ya gangaro kenan. Saboda haka takawa ita ce komai. To dan a samu wannan takawa da take ginshikin komai, shi yasa Allah ya kallafa mana azumi. Shi yasa suka ce daga cikin fa'idar in wannan kaɗai aka tsaya ta ishe mu. Daga cikin hikimar da ta sa aka sa mana azumi, in wannan kaɗai aka sa ta ma ishe mu don mu samu takawa, tunda da ita ake tsira a duniya, da ita ake tsira gobe kiyama. Inda Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ce ya kuma su imani, an wajabta muku azumi kamar irin yadda aka wajabta shi ga al'ummatan da suka gabace ku. Allah kamar an tambaye shi mai isa, sai ce la'allakum tattaqun, don ku samu takawa. Masu imani ne, amma an kawo azumi da don takawa. Kaga mai imani shi ake so ya ƙara takawa, da haka aka kallafa mana azumi. Da azumi ne musulmi ke samu shiga garka ta takawa, ma'ana ya shiga kewaye da aka yi na takawa. In ba ka da takawa, wani kewaye da aka yi na musamman na takawa ba za ka samu shigarsa ba. Daga azumi ne ake samun kariya daga duk abin da ake tsoro na duniya da na lahira. Yana daga fa'idar azumi da alhikimarsa da alkhairinsa, yana ba bawa alkhairi mai yawa a duniyarsa da lahirarsa. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa an tasumu khairul lakum, ku fa yi azumi, Allah ce shi ya fiye muku alkhairi, shine alherin ku duniya, shine alherin ku gobe kiyama. Yana daga fa'idar azumi da hikimomin da ta sa kallafa shi, yana koyawa ya gogar da mutum, horar da shi akan yin haƙuri da juriya, da juriya, domin yana sa mutum ibar abin da ya saba ci ko ya saba yi duk idena, ko kiyaye sha'awarsa da ganin da kuma yana so don biyayya ga Allah subhanahu wataala. Ashe kenan zai koya maka juriya da barin abin da ko da ka saba da shi kawai za ka iya barinsa. Haka nan bayan Allah, azumi yana ba ɗan adam damar iyaki kansa da kansa, ci nasara akan zuciyarsa. Domin ita zuciya Allah ya yi ta mai son karkata ne akan sha'awar-sha'awai da abubuwa marasa kyau. To idan ɗan adam ya ce duk abin da zuciyarsa take so sai ya ransa take so sai ya mata, duk abin da ransa take so sai ya mata kullum, to shi kenan za ta rinjaye shi zuwa ga halaka. Idan kuwa Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi yana azumi, to zai samu damar yaƙar zuciyar ransa da kansa da ransa ta yadda ba za ta ja shi ta kai shi ga halaka ba. A taƙaice dai da azumi ne ake samun mallakar ragamar da za ka mallaki ranka, ba za ta iya janka ga halaka ba. Allah ce inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Allah ce rai da kuke ganin ta mai yawan umarni ne, mai yawan umarni ce da ai mummunan aiki, sai ran da Allah subhanahu wataala ya ji kanta kawai take kula da azumi. Yana daga fa'idar da sa Allah ya kallafa mana azumi da hikimomi, yana raunana magudanar shedan a jikin ɗan adam. Kamar yadda aka sani, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan yana gudana a jikin ɗan adam yadda jini yake gudana. To ka ga yadda kuma ga yadda shedan yake, balle a ce kuma yana tafiya a jikinka kamar yadda ɗan adam yake, kamar yadda jini yake tafiya.
To idan bawa Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da kula da azuminsa, yana yin azuminsa yadda ya kamata, to sai ya toshe, ya riƙa daddakile wannan kafafe da shaiɗan yake bi ke gudana a jikin ɗan adam. Albarka azumi. To a ce ka samu damar abin da zaka kare kanka daga sharrin shaiɗan, ai ba alheri da ya wuce wannan. Yana daga fa'idar azumi cewar idan ɗan adam da hikimominsa, shi ɗan adam duk lokacin da cikinsa ya ji yunwa, duk lokacin da cikinsa ya ji yunwa, shi kenan dukkanin sauran gabansa sai su ji yunwa. Dukkanin sauran gaban jikinsa sai su ji yunwa. Ciki idan ya ji yunwa bai ƙoshi ba, ido sai i ji yunwa, ba zai kalli abin da ba daidai ba. Kai a farji ma, al'aura sai ta ji yunwa, ba za ta je ta sa shi gunda ba daidai ba. Na halal ɗin ma ba za ta sa shi ba in tana azumi, ballanta ne kuma gun da ba daidai ba. Haka hannu shi ma ba zai yadda ya taɓa abin da ba daidai ba. Ƙafa ba za ta yadda ta taɓa abin da za ta, baki sai ya kame shi ma saboda ciki yana jin yunwa, ba zai yadda abin da ba daidai ba. Kunne shi ma sai ya kame, ba zai yadda ya ji abin da ba daidai ba. Komai na gaban ɗan adam gaba ɗaya su ma sai su ɗau azumi, sai su takura, ba za su yi abin da ba daidai ba. Amma daga lokacin da ciki ya ƙoshi, to duk sauran gaɓɓai kuma su ma sai ce yunwa suke ji, sai sun ci. Da haka in ka ƙoshi, farji sai ce shi ma sai ya ci, ko ta hanyar halal ko ba ta hanyar halal ba. Ido sai ya kalli ko me, ko na mai kyau ko mara kyau, ba ruwansa, shi ma ya ƙoshi. Haka kunne, haka baki, sai ya faɗa abin da ya ga dama, shi ma sai ya ƙoshi tunda ciki ya ƙoshi. To shi sa hikimar ya aka sa mana azumi, don mu rage amfani da gabanmu sauran wajen abin da bai dace ba. A taƙaice azumi yana karya sha'awa. Sannan yana daga fa'idar azumi, yana sabawa, yana koyawa ɗan adam musulmi ya riƙa tuna ni'imar Allah da Allah ya masa. Duk lokacin da mutum ya ɗanɗani zafin yunwa, zai san darajar ƙoshi, zai san darajar ƙoshi, ya gane cewar ashe waɗanda ba sa samun abincin da za su ci su ƙoshi, lallai a cikin wahala suke. Na gode Allah, ashe da Allah yake bani damar abin. Yanzu dama masu shan yunwa haka suke ji, to sai i gode wa Allah. To wannan gode wanda zai wa Allah sai ya ƙara daraja a gurin Allah. Yana daga fa'idar azumi, yana sa mutum ya zamo mai taimako, mai tausayin marasa shi. Daga lokacin da yi azumi, zai tuna cewar, a, haka talaka yake ji. Shi ya wata ɗaya kawai yake jin yunwa, ga shi talaka, wani talakan kwa sai i watanni ba iya cin ƙoshi, ba ya ƙoshi kullum. Haka miskinai suke ji, haka marayu suke ji. To wannan sai ta sa, in haka ne kuma in taimaka musu. Domin shi mai azumi idan ya ji yunwa, sannan ne zai tuna masu jin yunwa ‘yan uwansa. Sannan idan ya ji kishi, sannan ne zai tuna ‘yan uwansa kuma da suke jin kishi. Dan ana cewa laysal khabaru kal mu'ayana, gani bai kamar ji ba. Gani kai ya kori ji. Yanzu da labarin yunwa yake ji, yanzu yana azumi ya ji ta. Da labarin kishi yake ji, yanzu yana azumi ya ji ta. Sai ta sa waye yake jin kishi in taimaka masa, waye yake jin yunwa ni ma in taimaka masa, tunda dai Allah ya bani da yawa. Sai daga cikin hikimar da ta sa Allah ya kallafa mana azumi kenan. Yana daga fa'idar azumi, yana karya girman kai, hana mutum ƙafafa da ƙafalle da nuna shi wani ne cikin al'umma. Domin ku lokaci guda, yayin da mawadaci yana azumi, matalauci shi ma yana yi, mai mulki yana azumi, talaka shi ma yana yi, hamshaki maɗaukaki cikin al'umma yana yi, ƙasƙantaccen cikin al'umma musulmi kowa ina azumi. Wannan sai nuna maka cewar ashe dukkanin al'umma bayin Allah ne, da mai shi da mara shi, da mai mulki da mara talaka, da hamshaki maɗaukaki da ƙasƙantaccen al'umma wanda kake ganin sa yana na a kwararo gashi nan bashi a kowa, dukan ku bayin Allah ne. Domin gashi duk yanzu azumi kuke kuna yi dan Allah. Ashe dukkan ku bayin Allah ne. In haka ne, la fadla li ahadin ala ahadin illa bit taqwa. Ashe kenan ba wani bambanci tsakaninku da kowa, sai dai wanda ya fi tsoron Allah kawai. To azumi sai karya maka wannan girman kai da ganin kai kai ne wani. Yadda kake azumi kake shan yunwa, haka talaka na can wanda ba a kowa ba shi ma yake azumi yake shan yunwa. Ashe dukkanin ku bayin Allah ne, ashe baka fi shi ba.
Ba wani fifiko da ka masa sai in ka fi shi taƙawa. Duk kujerarka, duk girmanka, duk wadatarka, idan wancan da ba kowa ba ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka taƙawa, shi ne ya fi mafi daraja a gurin Allah. Wannan zai nuna mutane gabaki ɗaya ashe dukkaninsu bayin Allah ne, Allah na sa musu hukunci iri ɗaya. Yana daga hikima da fa'idun da ta sa shari'ar musulunci aka kallafa mana azumi, yana nuna cewar ashe musulmi abu guda ne. Duk inda musulmin duniya suke abu ɗaya ne, lokaci guda suke azumi. Duk duniya ana azumi, duk duniya ana azumi, kuma lokaci guda za a yi buɗe baki ko ina. Duk inda rana ta faɗa musu za su yi buɗe baki, duk inda rana ta alfijir ya keto za su ɗau azumi. Ibada ce kaɗai shine azumi da ake a lokaci guda a musulmi a ko ina a duniya. Ashe wannan ya nuna cewa musulmi abu ɗaya ne. Yana daga fa'idar azumi da hikimarsa, yana ba da damar yana sauwaƙe yadda ɗan adam zai ji daɗin aikata aikin ɗa'a na biya ga Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Azumi yana sa bawa musulmi ya nisanci saɓawa Allah. Domin in kai kalli yanayin azumi da kyau, kowannen mu kai ya nazari ya gani, zai ga yadda al'umma in azumi ya kama ake ta kowa ake neman aikin kirki yayi. Wanda ma da bai sai a ce watan azumi ne fa, ko magana kai mara kyau sai a ce watan azumi ne. Saboda haka yana daga cikin hikimar da ta sa aka kallafa mana azumi, don kowa ya sake shiga taitayinsa a watan azumi ya dawo ibu Allah. Ko da ragi aka samu na iya watan, ai dai ragi aka samu na sabawa. Kowa sai ka ga neman aikin alkhairi ike, wanda bai saba aiki wani sai ka ga ko dan fiya wata sai ya dan saya ya san ya ba wani, da ko bai saba haka ba. To duk azumi yana koyewa wannan. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa anta sumu khairul lakum, ku riƙa yin azumi shi da alkhairi gare ku al'umma musulmai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawmu junna, azumi kariya ne, zai kare ka daga sabawa Allah, garkuwa ce daga sabawa Allah azumin kana kula da shi. Yana daga fa'idoji da alkhairan da suke cikin azumi, yana sabbaba lafiyar jiki ta kaka yadda zai karkaɗe ko wanke uwar hanji daga ci yaye-yaye na abinci da tarkacen abinci da ta ci na wata 11. Kamar watan azumi watan juye ne na ciki, juye za a yi wa ciki. Ka san dai mai inji in ya cinkushe, ya cinkushe ba juye ba, ba ya masa juye ba, yadda injin zai zama baya gudu, baya yin abin da ya kamata. To azumi Allah ya sa mana shi don mu riƙa cikin mu juye daga tarkacen abinci da muka ci masu cutarwa, masu sa cuta da kasala. To in ka zo azumi ya zo aka yi wannan azumin, sai a zama an wanke uwar hanji, an wanke ciki ya warware. Sannan a lokaci guda kuma azumi yana sa zuciya lafiya, ta tsarkaka, ta bi Allah subhanahu wataala, ta watsake, ta warke, ta daina abubuwa marasa kyau, ta daina hasada, ta daina ganin ƙyashi, ta daina jin haushin wani, ta daina shirka, ta daina hasada, ta daina kwafe da jin haushin wani. Da azumi yana horar da zuciya, ta tsarkake ta daga wannan. A gefe guda kenan azumi ya tsarkake zuciya, ya tsarkake lafiya, ya tsarkake maka lafiyar jiki. Da haka jiki zai lafiya daga cutar da suke baka illa. Kowa ya san inda likitoci suke, hatta likitocin duniya dama ko sun faɗa ko ba su faɗa ba haka suke, suna cewa ka kiyaye yawan cin abinci tarkace da yawa ko kuma ka cika makare ciki. Yana daga fa'idar azumi da alherinsa. A watan azumi ne masu wa'azi su kuma suke ƙara samun damar faɗawa mutane Allah subhanahu wata'ala abinda Allah da annabinsa suka ce. Dan da yawa wasu suna komawa ga Allah subhanahu wata'ala a lokacin azumi. Ana ta tafsirai, ana ta larcoci, ana ta abun nan, sai kaga al'umma da yawa sannan suke zuwa masallaci. To su kuma masu da'awa dama al'umma suke so haka daidai wannan lokacin, shikenan sai su amfani da wannan damar wajen faɗa musu abin da Allah da annabi suke so. Dama ba yadda za su kawo su ne. To albarka azumi sai suka zo, shikenan mai wa'azi ya samu abin da yake so. Saboda haka dama ce, yana daga alherinsa an ya sa masu wa'azi suna samun dama wajen faɗa mutane al'umma. Shi yasa sai kaga masallaci ya makara, kowace sallah sai kaga an makara, hatta irin sallar asuban na masu wahala sai kaga sun makara, hatta irin su sallar isha masu wahala sai kaga sun makara da mutane. Duk albarka azumi ne. Gun tafsiri ya cika, gun wa'azi ya cika, jin abubuwa duk ya cika, da albarkacin wa'azi ne.
Malamai suka ce akwai wanda wani lokaci shine farkon zuwansa, kusantowarsa zuwa masallaci. In gun tafsiri ne, ana iya samun wani bana ya fara zuwa. Ana iya samun wani rabon sa saurari wani wa'azi ko faɗakarwa tun na bara, amma da azumi ya dawo ya dawo. Ana iya samun wani ya daɗe rabon sa da saurari wa'azi ko a waya, amma albarka azumi yanzu ya bayan zai so ya ji kiɗa ko wani abu ba daidai ba akan a wayarsa saboda albarkacin azumi. To kaga duk masu wa'azi suna samun dama haka. To daga lokacin da zuciya ta zama haka ta yi laushi, to dama daidai lokacin mai wa'azi ya samu kafar da yake so sai faɗa, yana faɗa ƙala Allah ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji abu ya sai ka zuciya ta karɓa. Da dai sauran fa'idoji da alkhairai da suke cin azumi wanda sun fi ƙarfin a lissafi. Bayan Allah, ku sani azumi yana da wasu ladubba da ake so mutum da su kuma zai kiyaye shi azumin sa yi kyau har i bashi waccan fa'idoji da alkhairai da ake faɗa. Fa'ida ta farko, a ladabi na farko, ɗan uwana musulmi, in za ka yi azumi ka tabbatar sauran gabanka sun azumi. Kai azumin gabanka daga saba kai. In kana azumi ka kame, baka ci baka sha, to gabanka sauran su ma su ɗau azumin kamewa daga saɓawa Allah. Harshen ka yi azumin kiyaye ƙarya, harshen ka yi azumin faɗar alfasha, harshen ka yi azumin kiyaye yi da mutane, harshen ka yi azumin kiyaye annamimanci, harshen ka yi azumin karewa ƙarya da faɗin zur. Cikinka i ɗau azumi shi ma daga daina ci da sha. Farjinka shi ma ya ɗau azumin kamewa daga inda za ka sa a halal, ballanta ne kuma ma gurin haram. Harshenka in zai magana, i tabbatar ya faɗi abin da yake daidai. In aikinka ma, ayyukanka na harkokinka kai su ɗau azumi domin ba za ka domin kada ka kuskura kai azumi abin aikinka da zai ka aikata abin da zai ɓata maka azumi, ka je ka ci haram ko makamancin haka. Wannan shine azumin da yake na shari'a. Ba ana nufin kawai azumi mutum ya kame daga bacci da sha ba. Magabata suna azumin da ifi kowanne sauƙi shine azumin da yake ba a ci ba a sha. Ai wannan sauƙi ne da shi, kowa zai iya. Ga masu yajin cin abincin nan, wani sai kwana 3, kwana 4, kwana 7. Ai wannan ya fi komai sauƙi. Babban azumi gaban ka su kame su ma su yi azumi, shine azumi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man lam yada qawla zur wal amala bi fa laysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Duk wanda yana azumi amma bai daina ƙarya ba, bai daina aiki da abin da ya shafi ƙarya ba, Allah ba shi da buƙatar daina ci da shan sa. Kuma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa mai azumin da ba shi da wani azumi sai dai ya ɗanɗani ya sha zafin yunwa kawai, amma bai samu ladan azumi ba. Yana daga ladabban azumi ka kiyaye yawan makare ciki a lokacin buɗe baki. Ka tara abincin nau'i nau'i daban, kowa sai kowane sai ka ci, ka ji ka yi ƙyat. Wannan bayan dama Annabi sallallahu alaihi ya faɗa haka ne, to ma yanzu likitoci hatta makiya addinin Allah wanda ba su ruwansu da musulunci sun tabbatar makare ciki illa ne. Na taɓa jin likitan da ya ce ko da ruwa ka makare cikinka, haka makare ciki lokacin sahur ka kiyaye haka. Ba hikimar azumi ba ne kawai a tara abinci da yawa a ce kowa sai an ci, sai an ci, a komai kowane sai an ci, ba haka ne bai hikima ba. Ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ɗan adam bai cika wani ciki ba ya zama mafi sharri gare shi kamar ya cika cikinsa. Ba wata jaka da ɗan adam zai cika ta tafi zame masa sharri kamar a ce ya cika ciki ya makare shi. Duk lokacin da ka makare ciki za ka haifa ka da kasala da lalaci. Duk abu da ake so na manufar azumi ka tashi ka yi ba za ka yi ba. In ka makare cikin ka ƙarshen ta ashar ɗin ma ba za ka iya ba. In ka makare cikin ka ƙarshen ta har yamma sai ka yi kana ta lalaci, kana ta barci, ba za ma ka iya zuwa gun tafsir ɗin ba. Saboda haka yana daga ladabin cin azumi ka ci abu sai sa sai ka kiyaye haɗa wancan da wancan da wancan da wancan, bayan ma kasancewa zai cutar da lafiyarka. Yana daga ladabban azumi ka riƙa jinkirta sahur. Ba a so a yi sahur da tsakar dare, ana so a yi sahur ya ɗan rage 'yan mintuna alfijir ya keto ka gama sahur ɗinka. Haka ka riƙa gaggauta buɗe baki daga zarar rana ta faɗi ka yi buɗe baki. Haka na yana daga abin da yake tafi da ladan mai azumi i jawo masa ma zunubi, shagaltuwa da social media musamman irin wannan zamanin na yau, da kalle-kalle musamman marasa kyau na fina-finan batsa ko kuma kalle-kallen bayanai na ƙarya da aka watsa na ƙarya ko.
Ko kuma kalle-kalle da suke nuna cewar masu, ko kuma kalle-kalle da suke nuna wasu abubuwa marasa kyau a cikin social media, yana daga zai tafi maka da ladan azuminka, ya zama ba abin da kake sha na ladan azuminka sai yunwa, sai zafin kishi. Sannan a kiyayi ɓata lokaci a gurin majalisun hira, wannan ma za ta tozarta maka azuminka. Zai yi wa ma daga nan za ka riƙa yin sababin yinka da mutane, kana azumi kana yi da mutane, wannan kana naƙasa azuminka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah in kana haka ba shi da bai damu da ka ci ko ka sha ba, duk ɗaya ma. Ƴan uwana musulmai, bari maimaita mana faɗin Allah subhanahu wataala: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu imani, iji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta al'ummatan da suka gabace ku. Menene hikimar? Allah ce la'allakum tattaqun, don ku samu takawa. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku riƙa yin azumi, iji Allah tabaraka wa ta'ala, shi fa fiye muku alkhairi in dai kun gane. Allah mu muwafuka da ni da ku baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake mu. Muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala dan rahmarka, ka sa mu cikin wanda ake yantarwa daga barin azaba a cikin wannan wata. Ka karɓa azumin mu da ƙiyamun layl da sadakokin mu da taimakon marayun mu da al'umma suke ta yi ba ji ba gani. Allah subhanahu wa ta'ala ka karɓa mana. Masu ba da zakkarsu daidai wannan lokaci, da masu kyauta, da masu alkhairi, da masu jin daɗin abubuwan da ake duka, Allah ka saka kowa da alkhairi. Allah ka saka kowa da alkhairi. Allah ka karɓa mana. Allah kar ka wahala da mu. Allah ka kiyaye mu daga kishirwar banza. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ka ji kan magabatan mu, ka shirya su, ka gafarta musu, ka sa su huta. Mu da muke da raguwar rayuwa, Allah dan rahmarka ka inganta rayuwar mu wajen biya gare ka da biya ga manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ran da ka kawo ajalin wani cikin mu, Allah ya sa ya zama ƙarshen magana sa la ilaha illallah. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya, ko a gida suke ko a asibiti, ko marasa lafiyar da suna ɗan kai kawo amma dai ƙarfin hali ne su ma duka, Allah ka san su. Allah subhanahu wataala dan rahmaka ka ba su lafiya. Allah ka jibinci lamarin al'ummar musulmi. Allah, tashe-tashe hankali da suke faruwa a ƙasar mu, musamman a yankin Zamfara, Kebbi da Niger da sauransu, Allah muna roƙon ka taimake mu ka kawo mana ɗauki. Ka taimake mu ka kawo mana ɗauki. Muna cikin ni'ima nan ba ƙarama ba, amma kowa ya san abin da ake ji a sauran guraren nan. A ce cin azumin nan ana bin mutane cikin masallatai, masallatai ana kalli fa kamar yadda muke na aji a farmana a kashe, haka fa ake musu. Saboda haka mu dage da taimakawa bayan Allah nan da addu'a. Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Ita kuma gwamnati ta ji, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su sani amana ce. Wallahi duk wanda ya mutu, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka sanadin da yasa ya mutu. Me yasa kai ba an kashe ɗanka ba? Kai shugaban ƙasa ko gwamna ko wani ministan tsaro ko wani ministan kaza, me isa ba an kashe ɗanka ba? Me yasa ba an kidnapping ɗanka? Allah sai ya tambaye ka gobe kiyama, sai ya tambaye ku wallahi, ce me isa ba a yi kidnapping ɗin ƴaƴanku ba? Me suka fi su? In dai abin da ya sa ba kidnapping ƴaƴanku, bai kamata ku bari a kidnapping amanar al'ummar da Allah ya ba ku ba. In mutum ya san ba zai iya riƙewa ba, riƙe wannan amana ba, ya bari mana. Ai ba dole aka masa ba. Amma daga kashe al'umma ana ji ana kallo, kuma duk a musulmin ƙasar mun yi shiru. Abin ma da ke fi damu mu shirin zaɓen 2007 27. To Allah kai mana magani. Haka duk inda musulmi suke fama da irin wannan kaskanci da wulakanci, Allah ka musu ɗauki dan buwayarka, innaka antal wahidul qahhar. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdali khalqillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.